Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na zauren fatawa da shirin da saba zuwa muku wannan kafa ta Progress Radio kan mita 97.3. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri, kuma yau ma malam ya kimtsa ya zauna domin mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan fatawoyi da malam yake bayarwa. A kan makalla barka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye za mu sake komawa ga malam ɗin kamar yadda muka saba. Da zarar mun buɗe yakan yi mana matashiya akan waɗansu abubuwa da masu muhimmanci da za su taimaki rayuwar mu duniya da lahira. Akramakallahu, da me aka shiga garin yau?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da za mu ja hankali ko za mu buɗe shirin da shi shi ne wato mutunta juna za mu iya cewa. Abin da ya sa muka kawo wannan shi ne mu ja hankalin masu siyasa kuma mu ja hankalin magoya bayan masu siyasa.
Na'am.
Girmama sashi da sashi wani abu ne wanda Allah yake son sa a addini. Baya son cin mutuncin juna ko baya son wulaƙanta juna. Baya son zagi da tonon silili. Ballantana har a kai ga baƙaƙen maganganu ko kuma a kai ga cewa za a rinƙa kai ma juna hari. Duk da dai suna ta faɗan cewa ba lokacin kamfen ne suke yanzu ba, amma ni ina ganin kamar ba bambanci da lokacin kamfen ɗin da abin da ake a yanzu. Tunda mutum yana tara mutane ya faɗi abin da yake so ko kuma ya faɗi abin da yake ganin zai yi. To dama in an buɗe kamfen ɗin ne ake. To amma mu duk wannan ba shi ba ne ba. Abin da muke son mu ja hankalin mutane shi ne a mutunta juna. Wani abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake da ikon yin sa, kuma shi ne kaɗai mai iya zartaswa. Wannan kame-kame da waɗannan abubuwa da ake ta yi, shi Allah ya riga ya gama yin abunsa. Shi kuma addinin mu ya hore mu da mutunta juna, ko a addini ko a kasuwa ko a siyasa ko a ma menene ko a sana'a. Ba wanda aka yarda ya wulaƙanta wani ya rinƙa tone-tonen wasu abubuwan da ba su kenan ba. Don haka ihtiramul ghairi abu ne wanda addini ya yarda da shi. A mutunta juna. Ɗaya daga cikin nassoshin Alƙur'ani wanda ya zo a cikin suratul Baqara yana bayyana cewa wa qulu lin-nasi husna. Wato ku mutane musulmai ku gaya ma mutanen duniya magana mai kyau. Da haka shi yasa za ka ga shi musulmi duk inda yake to zai faɗi magana mai kyau ne akan ɗan uwansa da ma wanda ba ɗan uwansa a addini ba. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan umarnin, yake ku musulmai muna umurtan ku da ku girmama juna da mutunta juna. Ina ga magabata ko a cikin siyasar ko a kasuwanci ko a sana'o'i ko a zamantakewa ko a wasu abubuwa sun girmama junansu kuma sun mutunta junansu. Yanzu a addini ana da cewa akwai mazhabobi iri daban-daban, amma zai yi wahala ka ga cewa wannan ya tasamma yana ɓata wannan, wannan ya tasamma yana ɓata wannan, tare da cewa akwai bambance-bambancen ra'ayoyi. To dole a mutunta juna. Abu na biyu shine ihtiramu ara'ihim, wato mutane su girmama ra'ayin junansu. Rigar da ka sa yanzu ba ita ne zan saka ba, hular da kake da ita ba ita ce irin ta ba, kuma dukkan su sakawa ake a kasuwa.
Da na zo na zaɓi wadda nake so na saya, kai ma ka zaɓi wadda kake so ka saya. Bai kamata don baka zaɓi wacce na saya ba in ce maka ba ƙauye, ko in ce ma ba gidaje, ko in ce maka a'a ai baka san ma me ake yi ba. A'a, kamata yayi in mutunta ka, in mutunta abin da kai, ka mutunta ni, in mutunta abin da kai. Wannan kuma haka zai tafi a sana'o'i. Sana'arka ba ta irin tawa ba ce, in mutunta sana'arka ka mutunta tawa. Wataƙila yarenka da yarena daban-daban ne. Mutunta yarenka ka mutunta yarena. Haka kuma wataƙila ɓangare na daban ɓangaren ka daban, mutunta ɓangaren ka ka mutunta ɓangare na. To sai a zauna lafiya. Wannan shi ne abin da musulunci yake son kowa ya kula da shi. A gidanka kana iya samun saɓanin ra'ayi da iyalinka, amma ba wai daidai ba ne ka ɗauki ra'ayinka shi ne daidai kuma nata ya zamanto dalilin wulaƙanta ta da cin mutuncinta. Haka ne zaman. Na biyar shi ne
Waɗannan abubuwa zamanto dole cewa abubuwa ne za su zamanto nagartattu. Wannan shi ne abubuwan da ake da buƙata. Abu na shida har ma aka ce akwai ilqa'us salam, shi ne jefa wa mutum aminci. Cewa ne assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba shi ne ka tabbatar masa da amincin Ubangiji ya tabbata a kansa. Idan ga wanda za ka yi masa haka, to ai ka gama masa gata. Kana roƙon Allah ya amintar da shi ya saukar masa da aminci da mutuntaka da komai. Wannan ma ana so, yana daga cikin karamtawa da mutuntawa. Abu na bakwai shi ne, ko na takwas za mu iya cewa, shi ne wato iz'ajun nas bi aqwalin wato abin nan tuhuma. 'Yan siyasa su yi ƙoƙari su ga cewa magoya bayan su su ɗora su akan wasu maganganu na tuhumar wasu mutane. Tuhumar wasu mutane da laifi da aibantawa ba daidai ba ne. Ka je ka zauna ka yi ta nazari, ka yi dogon tunani, kila ka kwana cikin dare kana tunanin ya za a yi ka tono aibin wani ka faɗa. Idan irin wannan ka ɗauka
Sayyidina Usman yana cewa to Allah sai ya tona nasa asirin ko da an yi cikin abubuwa. Saboda haka la tattabi'u auratin nas. Kada ku bi tsiraicin mutane. Ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun rufa wa mutane kuma kun yi abin da ya kamata. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Sannan ku ɗora mutanenku akan girmama waɗanda ba ku ba. Ku ɗora mutanenku akan girmama ko mutunta waɗanda ba ku ba. Lalle ba za a koya wa mabiya zanga-zange ba da munanan abubuwa. Wannan fa ba wai a siyasa kaɗai nake magana ba. A ina magana ne akan dukkan al'umma. Saboda ai ka ga ɗan kasuwa da ɗan kasuwa wataƙila kishiyoyi ne. Mai yiwuwa ina sai da fulawa, kana sai da fulawa. Ƙila ka kushe ni ko kuma ni in kushe ka. Mai yiwuwa ƙila a addini kuma kana wacce ƙungiyar ne, ni kuma ina nan. Ƙila in kushe ka in ɓata ka. Mai yiwuwa a siyasa ƙila kana wancan fatin ne, ni kuma ina wannan fatin, mu ɓata junanmu. A'a, shi addini kawai abin da ya nema wa qulu lin-nasi husna, gaya wa mutane kyakkyawan magana. Shi ne na gaba ihtiramul muslim li akhihi, wato girmamawar musulmi ga ɗan uwansa. Shi musulmi ɗan uwansa ka girmama shi, ka mutunta shi. Idan wataƙila an ce ɗan uwanka musulmi ka girmama shi, ina kuma ga wanda ba ɗan uwanka ba musulmi ba ne, shi kuma ai wata ayar ta yi mana magana wa qulu lin-nasi, ba wa qulu lil muslim ba ne, wa qulu lin-nasi ne, ku gaya wa mutane kyawawan magana. Sa'annan na takwas shine ihtiramu ulil amr wa tawqiru. Jagorori da suke shugabanci, a'a sarakuna ne, a'a masu majalisa ne, a'a gwamnatoci ne, gwamnoni ne, a'a duk dai limamai ne a masallatai, ga dai waɗanda duk suke jagoranci sun cancanci dukkan mabiya su girmama su. Kuma ba a zagin su, ba a wulaƙanta su, ba a la'antar su, ba a faɗan munanan maganganu. In an gane kuskuren su sai a gaya musu. Ko su mutane da suka cancanci girmamawa, wataƙila mai saurare kila ya saka ni a cikinsu. Amma idan irin wannan maganar ta zo dole ka faɗa baya da zafi. Amma sun cancanci girmamawa ne don wani nauyi da suke ɗauka. Kuma suna ɗaukan nauyi ba su da ko ba a biyan su ko sisi. Shi ne malamai suka ce ihtiramul ulama, girmama malamai. Malam Abubakar, su suke ɗaura wa mutane aure, su suke sallar jana'iza, su suke sulhu a gidajen mutane, su suke jan su sallar juma'a, su suke jan su sallar azhar, su suke jan su sauran salloli, su suke karantar da su a masallatai, su suke karantar da su a wasu gurare. Amma duk da haka zagin su ake. Kuma ba su riƙe ko sisin kwabo na wani ba, saboda kuɗin ƙasa ma ba a hannun su yake. To wannan aikin da suka yi tun da isar da saƙonni suke, sun cancanci cewa a mutunta su, a girmama su, a karrama su, kada a shiga mutuncin su a ɓata su. Dole ne mu zamanto muna girmama juna. Abu na 10 shi ne ihtiramun nasu fi ma bainahum ba'duhum bi ba'd. Wato mutane su girmama junansu da junansu. Misali, ni direban taxi ne, kada ka wulaƙanta ni don ina tuƙa mota. Ni ɗan acaɓa ne, kada ka wulaƙanta ni don ina acaɓa. Ni tela ne, kada ka wulaƙanta ni don wannan. Ni lebura ne wataƙila, ko ni masinja ne, ko kuma wani ne wadda dai ake ganin aikinsa mai yiwuwa bai kai inda ya kai ba ko? Ko bai da kuɗi ko bai da wani abu. Ubangiji ya ce mu girmama junanmu gaba ɗaya, mu mutunta juna, mu yi dukkan abin da ya kamata. Ga wasu wanda su ma suka cancanci cewa a girmama su, su ne walidai, iyaye, wanda kuma da dama ana samun cikin wasu daga cikinmu suna rena iyaye. Ba sa biyayya ga iyaye, ba sa mutunta su, ba sa kuma ganin su da kima. Hasali ba sa aikata irin abin da ake son su aikata akan waɗanda suka haife su. To ka ga wannan babbar matsala ce, wanda kuma wannan yana iya shafar rayuwarka, yana iya ma shafar dukkan zaman da za ka yi a duniya, kuma ya taɓa ma lahirarka idan kowa. Wajibi ne a girmama iyaye. Na 12 shi ne a girmama musulmi ya girmama ɗan uwansa musulmi, sa'annan mace ta girmama mijinta, sa'annan kuma mutum ya girmama karan kansa, ya ba halin da yake na mutunta kansa da kansa. Ma'ana kenan kada ɗan adam ya zubar ma kansa mutunci da kansa. Misali, wani ya je ya yi aikin masha'a.
Ko je aikin da zai jawo ma danginsa ƙasƙanci da wulaƙanci. Misali, mutum ya yi zina a kama shi, mutum ya yi sata a kama shi, mutum ya yi wani mummunan abu na ha'inci a kama shi. Wannan shi da kansa ya ci ma kansa mutunci, ya ci ma danginsa mutunci, ya ci ma uwarsa, ya ci ma babansa, ya ci ma ƙannensa, ya ci ma yayunsa, bai mutunta kansa ba ballantana ya mutunta danginsa. To jama'a, wannan su ne kiraye-kiraye da muke son mu yi ko kuma abubuwan da muke son mu faɗi, mu buɗe shirin da shi saboda mutane su mutunta juna ne. Allah ya yi mu ɗan uwan juna. Ubangiji ya ce, ya ku mutane, mun halitta ku ne namiji da mace saboda ku san juna. Idan kuka san juna sai ku mutunta juna. Wannan shi ne abin da Allah ya ɗora mu a kai, ya yi mu daban-daban da ɗabi'u da halayya iri daban-daban. Amma bai yarda mu ci mutuncin juna ba. Hadisi ɗaya da za mu rufe da shi shi ne da Allah yana cewa bi hasbi imri'in shar, ya ishi mutum sharri an yuhaqira akahu muslimi, ya wulaƙanta ɗan musulmi. Kada mu wulaƙanta kanmu, mu mutunta kanmu, mu taimaki kanmu da kanmu. Wannan shi ne abin da ya kamata a yi. Wannan a siyasa ne, a kasuwanci ne, a addini ne, a leburanci ne, a dukkan wasu kan abubuwa da ake ta yi, mutane su mutunta juna.
Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? Ina godiya. Na. Mhm.
Eh?
Na me? Maganganu guda biyu. Ka dawo baya, ka dawo baya. Kace akwai maganganu guda biyu da malamai suke yi? Na me? Na.
Mhm.
Eh, muna tare. Na. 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 Na.
To bari mu fara da tambayar ki ta farko cewa an ce a sanya sallah wuturi ta zama ƙarshen dare. Kuma an sami hadisi yana cewa ka yi wuturi kafin ka kwanta. Fuska biyu ce da ya fahimci maganganun duka da zai yi tambaya. Wanda aka ce ya yi wuturi kafin ya kwanta shi ne wanda annabi ya ce duk wanda yake jin tsoro daga cikin ku idan ya kwanta ba zai tashi ba zai makara, to daga ya yi sallar isha sai ya yi wuturi. Wannan shi ake magana. Abubakar yana daga cikin waɗanda suka ɗauki wannan magana suka ce ya ce shi saboda bacci yana rinjayarsa baya tashi sai ana assalatu ƙarshen daren, don haka zai rinƙa wuturinsa daga farko. Wannan shi ne maganar da aka ce ka yi wuturi kafin ka kwanta. Idan kana cikin masu jin tsoron ba za ka tashi ba a ƙarshen daren. Sannan kuma in har kai wuturin kuma sai annabi ya sake buɗe ma wata ƙofa. In har kai wuturin kuma sai Allah ya sa kuma ka tashi da daddare, to sai ya ce ka yi nafilfilinka da za ka yi amma kar ka maimaita wuturi. Ina ga ai an fahimci maganar ko? To shi kuma wanda aka ce ya sanya wuturi ƙarshen dare shi ne mutumin da baya jin tsoron zai makara. Don haka shi yana tashi da wuri, don haka wuturinsa ya zama shi ne ƙarshen sallah. Ba wani abin rikitarwa a ciki, illa iyaka kawai ina ga kamar bai gane matsalar ba ce yadda take. Matsalar ana magana da wanda yake da nauyin bacci baya tashi da wuri, ya yi wuturi daga ƙarshen dare. Matsala ta biyu kuma ana magana ne akan wanda shi yana tashi cikin daren, Har zuwa ƙarshen daren. To shi ya ajiye wutirinsa har zuwa ƙarshen daren. Kaga kenan ai dama kuma bana jin akwai mutum na uku, ko mai makara ne ko mai tashi da wuri. Bana jin akwai na uku a ciki. To shi kenan shi yasa aka ba mu kowa mafita. To sai batun wai cewa za a yi amfani da shugaba ya amfani da dokar ƙasa ya ƙwace wani abu. Abin da na sani a musulunci, ba na magana akan dokar ƙasa don ni ban san ta ba. Amma ka tambaye ni a musulunci kawai shi ne abin da zan yi magana a kansa. Maganar dokar ƙasa ni ban san ta ba. A samu waɗanda suka karanta ta suka san ta kuma sai a musu irin wannan tambaya. To amma ni abin da na sani a musulunci, an yarda kwanan baya mun yi wasu karatuttuka waɗanda suka shafi wannan har da gandun daji da sauran wasu abubuwa duka wanda musulunci ya tanada. Saboda a musulunci an yarda lokacin su Sayyidina Umar da sauransu ana samun zakkar dabbobi, ana samun zakkar kuɗi, ana samun zakkar amfanin gona. To saboda haka zakkar nan baitul mali ake mata ta kuɗi. Ka gane, a nan ake tarawa don a amfanar da mutane a aiki da ita. Haka nan kuma zakkar amfanin gona ana amfani da ita don ciyar da mutane abinci. Zakkar dabbobi kuma ita ma ana amfani da ita don amfanar da al'umma. To amma ita zakka ce mai rai wanda dabbobin ake fitarwa. To ta nan aka samu gandun daji wanda gwamnati take keɓance wani guri ta kiwace a musulunci. Irin waɗannan dabbobin sai a rinƙa tara su a wannan gurin suna kiwo. To idan gwamnatin musulunci tana son ta yi amfani da wani abu ko ta yi wa mutane kasuwa, ka gane? Ko ta yi wa mutane masallaci, ko ta yi wa mutane makaranta, to ana shawartar mai filin, amma nan ma ba ƙwace shi ake ba, ana sayan sa ne kamar yadda manzo Allah da ya zo ƙara masallaci, sayan gidan wani aka ƙara, amma ba ƙwace ake yi. Saboda haka shi ya yi amfani da lafazin ƙwace, to ni ban san wannan ba, amma dai ga abin da na sani a musulunci yadda ake yi. Saboda haka musulunci ya yarda cewa idan al'umma za ta amfana a guri, to sai a shawarci mai gurin, kuma hukumar musulunci ta biya shi, sannan ta yi amfani da wannan gurin ko don gina masallaci ko don gina makaranta ko don gina asibiti ko na abu kama da haka. Amma ba wai ƙwace ba, ƙwace wani abu ne daban, ba shi da muhalli a cikin musulunci. A ce ka ƙwace kayan wani, ba a ƙwace, amma ana zama a tattauna sai a baka dama. Har ma in ka ƙi yarda kuma ya tabbata cewa ba son zuciya ba komai wannan abin zai amfanar da al'umma, to hukumar musulunci tana iya tilasta maka ta baka ko ta canza maka ko ta maka wani abu. Wannan dai akwai shi a babi a cikin musulunci. Amma kalmar ƙwace ban san ta ba. Kuma kalmar ƙwace a da dokar ƙasa, wannan sai a tambayi masu dokar ƙasa sai su yi magana. Ni dai a musulunci ga abin da na sani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam da wani ya da ke da rawa ma da da kuma da.
Ina godiya.
Da wani aka ce kana tare da Adamu, ina kira ku daga nan cikin wurin a ƙaramar hukumar Fami. Ina yi wa malam fatan alkhairi ba da wata tambaya na kira ne wata malam da malam karanta su da mutane da ke na masa ya saka masa alkhairi da
To muna godiya, Allah ya saka ma da alheri, muna godiya ƙwarai da gaske.
To madalla, muna godiya.
Na'am.
Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina? Na'am. Na'am. Mm.
Malam, ma'aurata ne guda biyu, mace da namiji da ita.
Mm.
To sai aka samu ɗan saɓani haka, an mata saki kamar guda biyu haka.
Mm.
To da aka mata saki aka mai da wannan aure ɗin saura jiya ɗaya kenan.
Mm. Mm.
To ana nan ana nan, to sai ya dawo ita matar ta ce ai sai da ya tashi sakin ta kuma ya gama. Shi kuma namiji ya dawo ya ce shi ne shahada. To malam, ya kamata a cikin wannan? Ya cewa ita ce.
Shi ne ɗan tambaya na, Allah ya sa su tashi.
Amin.
Hello? Ina ita.
Na'am, akramakallahu. Ka ji tambayar.
Eh, na ji tambayar, amma tambayar ban gama fahimtar ta ba sosai kamar yadda shi yake tambaya. Na ji kamar yana cewa an sake mace ne saki biyu, ko da yake cewa an sake kamar saki bai iya tabbatar. To sannan kuma daga baya sai ya dawo ko?
Ta dawo da ita.
Bayan ya dawo da ita ya sake sakewa. To sai aka ce shi ya sake sakewa ko? To shi ne ita matan ta ce uku ne, kuma ya ce ba saku ba. To irin tambayar da ba ma amsawa kenan. Ba wai dan ba mu san me za a faɗa ba, amma na san cewa wata rigima ce tsakanin family. Ina waliyai suke? Ina wakilin ne? Duk wannan cikin su ba su da magana, sai dai wani ya bugo kawai ya tambaya ko ba shi aka yi ba. Ba shi aka yi ma abun ba, ba shi ya yi abun ba. To ba ma son irin wannan saboda zai jawo hargitsi. Domin yanzu na farko dai ba matar ce yanzu take magana ba, aron bakin ta yake magana. Idan ba mijin ne ya turo shi ba, aron bakin shi yake so ya yi. Sannan yana son kuma idan mun faɗa, to wataƙila za a shigar da dukkan ɓangarorin da rigima. To shawarar da muke bayarwa shi ne ba zan ce komai ba akan wannan tambayar. Ina son cewa ya koma yadda ya tambaye mu, ya kafe waliyin matar da waliyin da wakilin mijin, sai a kirawo mijin da matar. To za a fitar da matsala. Amma haka kawai kai ba ka naka ba ne. Tambaye mu kuma sa'an nan yanzu ka zo ci gaba da haɗa tsakanin mutane da hukuma. Ba za mu yi wannan maganar ba. Domin muna son abin da zai ɗinke al'umma ne, abin da zai haɗa kan al'umma ne, abin da zai kawo rikici. Yana da ra'ayi kila a kanmu. Yana son ya ji me za mu faɗa. Wataƙila kuma matar ba haka ba ne, mijin ma ba haka ba ne. Sannan waliyan kila ana nan. Amma dai Ubangiji ya ce a mayar da su zuwa ga wakilansu. Waliyin mata da waliyin miji su haɗu su kira su, su tantance menene gaskiya. Amma na san cewa ai yadda Alƙur'ani yake, wato yadda shari'a take in za a aure a sa shaidu, kuma Ƙur'ani ya ce in za a yi saki a saka shaidu. To ina shaidun suke, ina duk waɗannan da ake a gidansu? Ni na san da wuya yau ka sake mace har ta koma gidansu har a samu kome a ce waliyanta ba su san sakin da aka yi mata ba. Zai yiwu?
Zai wahala gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Saboda haka waliyan sun san abin da ake su faɗa tsakaninsu da Allah. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Da fatan masu bayani kuma za su je su warware wannan. Assalamu alaikum. Hello. In ka shirya yin magana sai ka sake kira. In ka kira kuma ka riƙe call ɗin. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wa ke magana daga ina? Muna godiya Aisha daɗin kowa. Amin ya Allah. To mun gode.
Ina godiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan za ku gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Abubakar ya barka da warhaka.
Barka da warhaka kai ma.
To kai ne kana Barka manu gwamnati.
Na'am, barkan ka da rana.
Na gaisuwa na zuwa ga Sheikh.
Alhamdulillah.
To yau har da Allah yau ba tambaya ba ne, roƙo ne zuwa ga Sheikh Ado Muhammad Soro.
Sai yana jin ka.
Tunda aka buɗe wani gidan rediyo ina bibiyan karatun malam Abubakar Yaya.
Haka.
Na kasan addinin ka ne, na iskanci, na masallacin fada.
Duka dai.
Duka ina bibiya.
Na'am.
Kuma yana ɗaya daga cikin ma abu wanda ya sani akan hanya masu kada Muhammad Soro kana.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ka sani na daina wasu abubuwa da yawa, ka sani kuma na yi ina yin wasu abubuwa da yawa.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Don Allah malam na bibiye ka yawancin karatu to kaga kana ɗaurewa mata gindi. Don Allah mu maza ma ka ɗaure mana gindi mana.
Na'am, bari gobe jayi. To wala ya ji.
Gaskiya har ga Allah mu a nan Abubakar Yaya muna yi wa mata goma da arziki. Amma gaskiya har ga Allah mata ba abin da suke mana sai raina abin da muke yi.
Na'am.
Ni Abubakar Yaya in na shiga gari in na ga yadda mata suke wa ɗan gari. Namiji ba zai je kasuwa, mace za ta riƙa shi a cikin gari, za ta mata wanki, za ta mata komai. Amma mu a ƙauye a nan ba haka ba, amma har yanzu kuma kashi 99 a ƙauye muke sauraron rediyo. Har yanzu kuma mata, har yanzu kuma sai kuma yana ɗaure musu jini. Wannan abu yana cikin suwa godiya.
Ba su faɗa ka ba har yanzu kuma matan.
Wallahi, ko a'a su ai shi baya mutu, shi baya gaya musu masu gyara, kullum shi yake ɗaurewa jini.
To ba laifi, ba laifi, ba yana jin ka zai bayani.
To, ina jin masu gabo.
Ya zo ga.
To, wallahu a'lam. Su ma matan kuma abin da suke gaya min kenan. Kaga shi yasa kwanan baya an yi magana irin wannan. Akwai abin da shi mutum yake kallon kamar an ɗaure wa mace gindi ne ko ba ɗaure mace gindi ba. Ko kuma abin da su mata suke ga kamar an ɗaure wa maza gindi. Su karan kansu matan ana samun waɗanda suke damuna suke maganganun cewa ai kullum maza ake ɗaure musu. Yanzu misali akwai lokacin da muka yi karatun shawarwari ga ma'aurata. Darussa wajen 100 da wani abu ne. To a darussa 100 nan da muka yi, 50-50 muka yi. Mata suna da 50, maza suna da 50. Don haka yau in mun yi wannan shirin, to gobe akan namiji za mu yi. Wani lokacin kuma mun dawo za mu yi akan mace sai mu koma. Ba wanda ba mu ba shi haƙƙinsa ba. Akwai wasu abubuwa da za ka ga cewa idan kana bin hadisai sai ka ga cewa kamar ana ɗaurewa mata ne gindi. Misali manzo Allah har ya bar duniya yana cewa ina muku wasiya da mata. Ina muku wasiya da mata. Kuma mafi alherin ku shine mafi alheri ga matan. To kaga irin waɗannan maganganun idan ana kawo su kullum sai ka ɗauka cewa ne ba za ma ka zama mai alheri ba sai ka biya wa matarka kenan. To kaga sai ya zamanto mutum yana kallon kamar an ɗaure wa mata gindi. Amma fil asli mace ta cancanci ta yi duk da dai ba ya son ta faɗi wannan magana. Ni zan sake faɗa. Dalili malam.
Na'am.
Shi karan kansa idan ya kula, mace da ta ɗauki aka haife ta a gidansu, ga uwarta, ga babanta, ga yayunta, ga ƙannenta, tana cikin gatarta. Lokacin da ka zo kace kana son ta, duk sai ka raba ta da waɗannan. Za ta dawo gidanka ne, kuma wai in tana son ganin babanta sai da izinin ka. In tana son ganin mahaifiyarta sai da izinin ka. Sai abin da ka nemo ka kawo mata, kuma an kange ta ba ta fita. To yanzu in ka wannan magana sai namiji ya ce an ɗaure wa mace gindi. Shi ne babbar matsalar mutane. Saboda shi annabi ya gina abubuwa da shari'a an gina su ne akan tausayi da mutunta. To, amma kuma abin da mata ya kamata su fahimta shi ne su girmama wanda ya ɗauki wannan ɗawainiya. Dukkan abin da yake son a yi masa to a yi masa, matuƙar wannan abin bai saɓa ma shari'a ba.
Na'am.
To wannan fa shi ne Ai ka ga cewa aka yi idan mace, akwai wani hadisin da yake cewa idan mace za ta lallashe kafar mai gidanta da ya fita nemo mata abinci da harshenta, Aisha take cewa wannan mata ba ta gama biyan haƙƙin mijinta. Kaga saboda girman haƙƙinsa ne a kan. To ire-iren waɗannan su kuma suna nan. Irin a zo a ce maka idan namiji ya kwana yana fushi da matarsa za a la'ance ta. Irin a zo a ce maka idan mace ta yi sallah biyar sai azumin wata sannan ta bi mijinta za ta shiga aljanna. Ire-iren waɗannan kuma suna nuna wajabcin mace ta yi wa mijinta ɗa'a kuma kyautata masa. Dukkan abin da ya kamata ta yi masa ta yi masa. To, mizanin yadda yake tafiya ɓangaren tausayi, namiji ya kamata ɗaukar nauyin sa komai ya ɗauki nauyi kuma ya tausaya. Ɓangaren matarsa kuma ya kamata ita kuma duk wani ɗa'a da ya kamata ta yi masa ya ta yi masa matsayin wajibin da Allah ya ɗora masa. Amma ni a tunanina ba na jin cewa wai ina ɗaure wa mata gindi kuma ina tuɓe wa mazaje wando. A'a, ni ba na tunanin wannan a cikin abin da nake yi. Illa iyaka akwai abin da soyayya take nunawa a musulunci, akwai kuma ɓangaren da ya kamata ka ji tausayinsa, akwai ɓangaren yin da'a. To waɗannan su kuma suna nan. Yanzu ya fara ambatan wani abu cewa mata suna yi wa mazaje a gari, kaga shi kamar wanki, kamar waye waye da sauransu duka kaga yana son matarsa ta rinƙa masa. Ko?
Ya yadda matan gari sun ɗauki wannan karatu.
A'a, ba matan gari ma ba duka suka ɗauka ba.
Kuma
Matan gari ma ba duka ba. Ai lamarin ba kowa ne yake iya ɗaukar abubuwan. Ko su karan kansu matan suna bin karatu ne a wani lokaci a bisa son zuciyarsu. Idan suka samu ɓangaren da aka karatun ya goyi bayan su, to za su rinƙa kafawa mazajen su hujja ne da shi.
ɓangaren da Eh.
Su ma mazajen idan suka ji karatun inda ya zamanto matan an mai da su wani abu, to su ma suna kafa hujja ne da wannan.
Mm.
To kuma kai da kake tsakiya, wancan hadisin ya ce kaza, wataƙila ya ba wa mace ya yi bakin ɗinta.
Mm.
Saboda haka za ta ɗauki wannan ɓangaren ta rinƙa neman mijinta dole sai ya yi. Kaga ba adalci take son yi ba, saboda akwai guraren da ta kasa kuma ba za ta cika ba.
Mm. Mm.
Haka kuma shi karan kansa namijin zai samu inda aka yi bakin ɗinsa, to sai ya riƙe wannan gurin, wanda shi ma ba adalci ba ne, dole ka haɗa ko'ina da abin da ya maka daɗi da abin da bai maka daɗi ba. Ai alal mar'il muslimi ne an yuti rabbahu fi ma kariha wa fi ma yuhib.
Mm.
Wajibi ne kai wa musulmi, a wato musulmi ya da'a cikin abin da ya samu jin daɗi ko abin da bai samu jin daɗi ba.
Mm.
To wannan shine. Amma babu wani maganar wai cewa ana ɗaurewa mata gindi ana kuma abin. Saboda shi yanzu yadda ya yi wannan, yadda ya faɗi wannan magana, kuma mun samu matar da kuma take na yi da Allah ki daina sauraron sa, banda maza ba wanda yake ɗaure mu gindi.
Mm.
To ya za mu yi kenan? Yadda ya faɗa ɗin nan, ita har da tsuka ma irin gwalewa ɗin nan, na yi da Allah ki daina ma abin nan ɗin shi.
Mm.
Kaga ita gwale ni ma tukunna take, shi gara shi ya ɗan saka ya ce ina ɗaure ma, ita kan ma gwale ni ta yi gaba ɗaya.
Mm.
Ya da Allah kun biye masa kawai yana ta faɗan abubuwan daban da maza ba wanda yake ɗaure ma gindi.
Mm. Mm.
To kaga baya da za ranar da na mutu dai shi kenan ko? Na yawa yawa ana ja in ja ne, kowa ya balancing abin da ya kamata shine.
Karatu ya yi daidai kenan tunda kowa ana ja in ja, kowa yana ganin a tsarin a tsarin rayuwa ma muna ganin hakan shine daidai. Kowa ya ga wancan kana son wannan ya san kana shine daidai kenan.
Yawa yawa to saboda haka shi yasa ta kowane ɓangare ana suka na, ta kuma kowane ɓangare ana so na.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ko a cikin matan akwai masu yi mun fata da alheri, akwai waɗanda gwale ni suke.
Mm.
A cikin mazan akwai waɗanda ba sa so na, akwai waɗanda su kuma suke so.
Haka ne.
To saboda haka dama haka yake, kamar yadda Imam Malik ne ya faɗa, wasu su yaba wasu su zaga, dama haka lamarin yake.
Mm. Haka ne.
Na'am.
Allah saka da alheri a kan bari mu je ga assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yayana barka da aiki kai da malam. Ina muku fatan alheri.
Barka wa ke magana. Muna godiya.
To gaskiya mu dai muna ƙaunar malam kuma muna yin fatan alheri, Allah ya tsare gabansa da bayansa.
Amin, muna godiya.
Amin ya Allah.
Mu ƴan mata malam dan Allah ya dinga sa mu addu'a, Allah ya shirya mu.
To masha Allah.
Allah kuma ya ba mu mazaje na gari, muna masa addu'a fatan alheri.
Amin.
Gaskiya ina ƙaunar malam, Allah kuma ya biya mana buƙatunsa na alheri.
Muna godiya.
Faɗakantar da mu kuma da yake, Ubangiji Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Amin.
To madalla, muna godiya ƙwarai.
To kaga wata kuma yanzu ga yanda ta yi, shi wancan ga yadda yayi, amma kuma ga ita kuma wannan yanzu. Kaga a lokaci guda Allah dai ya mun duka gaba ɗaya kenan ko? Ko ba haka ba? Yanzu ni ba ni na nema ba, amma shi yanzu kaga wanda ya biyo bayan call ɗinsa mace ce, amma ga abin da kake faɗi. So kamar yadda ta roƙa, mu yi musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su mazaje na gari.
Amin ya Allah.
Tsakani da Allah muna addu'a kuma muna tawassuli da sunayensu shi Allah mafiya tsarki. Muna roƙon dukkan waɗannan ƴan mata kamar yadda ke magana ta wakilci ƴan mata ɗan uwansu, muna roƙon Allah ya ba su mazaje na gari ya kuma kawo musu da sauƙi cikin al'amura.
Amin ya
To su ma mazajen da ba su roƙa ba muna musu addu'ar cewa Allah ya ba su mata na gari kuma ya sauƙaƙa musu al'amura. Kowanne ɓangare haka muke fama da shi, kuma hakan za a yi ta tafiya iya rai dai da mutuwa. Na'am.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna da tambaya guda ɗaya kafin lokacin da mu duba. Bayan gaisuwa ya ce mahaifinsu ya rasu. Bayan rasuwarsa sai iyayensu mata suke gaya musu cewa mahaifin nasu ya taɓa taɓa wata kuma ta mutu, amma ƴan uwansa sun yafe diyya. Ya sanar da su iyayen matan cewa zai yi azumin wata 2 na kafara, amma bai samu ranar yin azumin ba har mutuwa ta riske shi kuma. Yanzu tambayar da suke yi, su ‘ya'yansa za su biya masa azumin ne? Idan za su yi, ya za su raba azumin, ko kuma dai dole mutum ɗaya ne zai yi?
Tambaya ya kamata mu yi kafin mu ba da amsa, kuma wataƙila ba za mu samu amsa. Yawwa. Idan irin wannan ya faru, ya fara azumin ne ya mutu ko bai fara ba?
A rubutun kan gaskiya ne bai fara a wannan rubutu.
A'a, ai ba mu da tabbas. Don rubutun bai faɗi bai fara ba. Yawwa. Kuma rubutun bai faɗi ya fara ba. To amsar mu za ta zama akan abu guda biyu. Idan ya fara yi ne ya mutu, to ana da tsammanin Allah ya karɓa masa. Idan ko bai fara ba, wanda ya mutu yana da azumi a kansa, manzo Allah ya ce magada su biya. To malamai suna da ra'ayoyi guda biyu a kai. Ra'ayi na farko shine za a samu wani ya ɗauki yin azumin ya yi. An gane? Ya yi shi gaba ɗaya, shine zai ɗauki wata 2 yana. Ko kuma tunda annabi ya ce magada, to kaga ba mutum ɗaya ba ne kenan, wataƙila magaji. Duk magaji zai iya shigowa ciki. To zai iya yiwuwa su raba azumin, amma ya zamanto ba rana ɗaya za a yi su ba. Abin da zai zama shine, ni yanzu idan na ɗauki azumi ina cikin ‘ya'yansa misali, sai na kwana 10, da sai wani ya karɓa shi kuma sai ya ɗora kwana 10, wani ma sai ya koma, kaga yanzu mutum uku sun yi wata ɗaya.
Daga 10.
To haka za a yi sai an samu tsawon wata 2. Eh, ba wai an gama azumin a kwana 10 ba ne. Akwai masu tunanin wannan cikin malamai, ko da ramuwar Ramadan ne misali, to ba za a ce to yanzu tun da magadansa za su ya sha azumin bai biya ba, za su rama, shi kenan kawai a kawo mutum uku kowa ya ɗauki goma goma, kaga cikin kwana 10 sun gama Ramadan.
Sun gama da
To wannan kwanaki suka yi ba wata guda ba. Amma wata guda yadda mai azumin ya ja wata gudan haka ya kamata ake azumi. An gane? Wannan shine abin da malamai suka abin nan akan. Wallahu a'lam.
Allah saka da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abubakar ya mani gwamnati ya sake dawo.
To da me ka dawo?
Malam, ba shi nake da kai ba, ina son a kallon maka ne kawai.
Na'am.
Ya fahimta shi ma ai.
Me ya ce?
Wai ba fushi yake.
A ni ma wallahi ba fushi nake ba, ai wannan kana ɗaya daga cikin masoyan mu, ai mun sani.
Sosai.
Yawwa, ba da ni da kai nake ba, ko ina gayyata mutane su saurari irin da na kaso addini na don haka kowa ya
Wallahi Eh, ai mun san Manu gwamnan shanu yana cikin masoyan mu. Ai ya ziyarce mu har a masallaci.
Yawwa malam, ina son ka rayuwa.
Kuma har a masallaci ya ziyarce mu. Inda nake jan sallar Juma'a ya zo ya ziyarce mu saboda ya nuna ƙauna.
Yawwa, shi kenan, shi kenan, ka fahimta.
Yawwa. Eh, shi dai yana son cewa inda abin mata ya zo a gaya musu gaskiya. Wannan shine. Kuma ya taimake mu akan wannan.
Gaskiya ne.
Eh, muna godiya ƙwarai da gaske gwamna.
Sani gwamna Jami, ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Hello. Ga wani nan ya ce assalamu ya gada. Wannan kuma ta kai da sirri, Allah ya ƙara basira. Ni ma alfahari da koyanka nake akan tunatarwa da muke. Allah ya biya buƙatar da gidan aljanna.
Amin, muna godiya.
Muna muku fatan alheri ba suna ba suna.
Mu ma muna muku fatan alheri. Allah ya tara mu cikin lada kuma ya ba mu aljanna.
Amin. Assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna godiya, wa ke magana a gurguje? Kai ne mai kiran mana ƙarshe. To me ya tambaya?
Tambaya na kan kamar gado haka.
Na'am.
Kamar uwar gada haka daidai da ita ma a daidai gada gadon ta da kuma gadon ta haka ko maza maza.
Na zo Arabiya.
Tambayar na an daidaita mace haka ba
Da 'ya'yanta maza.
Haka daidai.
Na'am.
To har yanzu irin tambayoyin nan ne da suke da rikici. Sannan kuma wasu mutane suna shiga abin da ba su sani ba. Shi Allah shi ya raba gado.
An riga an raba.
An raba gado. Allah ne ya raba da lambobi wajen guda shida. Ko dai ka ci wato rabi, shi ne 1/2 kenan. Ko kuma ka ci 1/3, shi ne 1/3 kenan. Ko ka ci 2/3, shi ne 2/3. Ko ka ci 1/4,
1/4.
1/4. Ko ka ci 1/6, kaga biyar kenan, 1/6. Ko kuma ka ci 1/8, 1/8. Waɗannan su ne lambobin gadon guda shida. Ita mace kuma idan matar aure ne tana fitowa a namba biyu ne kawai.
Iya nan tebur ne.
Iya nan take, kuma komin yawan su duka a nan namba ɗaya ce, namba biyu ce. In ba kowa, babu ƴaƴa, babu komai, walahunna rubu'u, suna da 1/4. Kuma in sun kai huɗu matan, kashi ɗayan za su ci. Idan akwai ƴaƴa, ka gane? To 1/8 suke. Iya lambobin matar aure kenan. Ba wata lamba kuma da za ka sake samu. To a wannan lambar ai ba ɗaya take da na ɗa namiji ba ko? Shi wanda aka ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Ko? ‘Ya'yan idan sun zo rabawa su ma a tsakaninsu, misali an cire 1/8 ko an cire 1/4 na matan aure misali, sauran dukiya na ‘ya'ya ne. To su kuma idan an zo za a raba ne, namiji ya ɗauki rabon mace biyu. Kaga ‘ya'yan ma tukunna an fifita wani ɓangare akan wani saboda wasu dalilai da Ubangiji ya bayyana. To amma a ce za a daidaita mata da ‘ya'ya, ni ban san wannan ba.
Shari'ar musulunci.
A ban san wannan ba. Nassin Qur'ani bai zo da wannan ba, kuma haka hadisan ma ba su zo da wannan ba. Saboda haka ban san yaya aka yi mace ta zama za ta ci gado daidai matar aure ne kuma daidai da namiji ɗanta. Ban san wannan ba. Sai dai in a babin jahiliya ce, to wannan kuma ya wuce mu. Amma a babin Alƙur'ani waɗannan lambobi guda shida ne su ake cewa.
Shirin wannan gaba muna gode kuma saurare kuma suke cikin tunani. Kuma za mu gode na
To ni ma na gode.
A madadin kowa da kowa, musamman malamin Abubakar wanda kuma na san ke cikin gaske.